Ba ma za a san inda masu ke ba gaba ɗaya.
Kuna mota ɗaya sai ka fita a waje.
Mun yi makuwa hanya ne, sai na sauka in tambaya ina ne hanyar da za mu bi mu je Kwaɗe inda ƙanin mu yake.
Shi ne ya sauka ya tambaya ai.
Kawai da na tafi zan tambaya, na yi wajen su sai na ga sun canza fuskan su haka. Sai na fasa tambayar, sai na kwana haka. Sai na Eh, haka motar mu muka yi haka.
Da ƙafa ka tafi?
Sai na sauka daga kan titi, na sauka kan shawagin haka. Zan tambaye su, sai na canza fuskan su, sai na fasa tambayar su. Na juya bayana, sai suna ai duk musulmai ne, ba kiristan ko ɗaya. Ku kashe su, ƙona motar. Sai na suka fara dukan mota, sai direba ya ɗan yi kwana haka zai wuto ne. Kawai suka je suka sa ice suka tara mota. Ni kuma kawai sai na ja baya haka, dama lokacin gajeren wando ne singileti a jikina. Sai na cire jallabiya na, sai na yar. Sai na saje da su. Sai suka yi ta dukan motan. Ina kallon su dai haka, sai suka janyo direba, suka fara kashe direba. Da suka fara kashe direban shine na tara wani mai mashin, na ce mai, da Allah ina za ka kai ni, ina ma'aikata suke? Ya ce me ya faru? Na ce mai kes muke yi da wani, zan je in kai report wajen 'yan sanda su dai shiga tsakanina da shi. Sai ya ce to hau mu je. Da na hau, eh, da na hau muna tafiya, muna zuwa sai na ga wasu sojoji haka.
Ba nisa da gurin.
Sai ya ce to tsaya ka sauke ni a nan. Ina tsayawa na suka bi ma tsaya na bashi kuɗin ba. Kawai ya wotuwan ya rugo inda ya ɗauke ni. Ni kuma sai ni wajen sojojin, sai na ce ina zuwa, ya ce da Allah ku taimake mu, mun zo biki ne daga Zaria. Kawai daga mun faka mota za mu yi tambaya, kawai sun zo sun kama dukan mu, suna sai sun kashe mu. Amma sun kashe direba yanzu. Sun sa ma motar wuta daga farkonta da bayanta. Sun buɗe ƙofa, in ka fito su kashe ka su mai da kai cikin motar tana ci da wuta. To abin da suka yi mana kenan. Suka ƙona motar da sauran 'yan uwan mu haka da.
Inna lillahi. Sauran sun fita kenan, sun shiga daji.
A'a, sun sa wutan kamun ta ƙara ki cinyewa sojojin suka zo. Wanda ba su cinye ba su ne irin waɗannan da suna cikin motar, duk sun sassare su.
Duk marmaru ne ma, har da marmara fa suka dinga sa mana a
Na?
Sun sassare su haka da sauransu.
dutse marmara kawai.
Suka dinga dukan ku da shi.
Eh, sai wani ƙanin babana shi ne yana gaban mota. Bayan sun kashe direba, suna ta dukan shi, irin ya fito ya yi kukan kura, ya irin rugawa cikin gari, to bai san ko ina ba, kuma unguwar duk su ne. Shi ne suka bi shi cikin unguwa, shi suka kashe shi. Dan ina hangen yadda suke mai haka, suna sassaran shi da adda, suna saran shi da adda, har suka kashe shi. Shi kuma baban ango yana ku yi haƙuri, ɗaura aure muka zo.
Suka kashe shi.
Suka kashe shi shi ma. Gaba ɗaya dai abin da suka mai kenan.
Ta haƙuri, za mu bi a samu adalci, za a samu adalcin Allah. Za mu ji haƙƙin Allah ya da. Insha Allah. Za mu bi insha Allah. Kar don't release him yet. Let it because terrorists Allah is don't when you release them, he shouldn't go. Let him go do something. The social therapy. Don't let them go home and let them.